In an yi zalunci, har ga Allah za mu yaƙi zaluncin. Abin da ke gaya maka ba fa da baki ba ne. Za ka ga yaƙin da baka taɓa ga irinsa na zalunci ba a Najeriya, baka taɓa ganin irinsa ba, let me tell you.
Kamar wanne salo zaka bi na yaƙar zalunci?
Lokaci zai ka gani. Yaƙi na zalunci da abin da ke shi da za a yi shi legally ne. Za a bi ka'ida da dokar ƙasa ta shimfiɗa, shi za a bi, amma za ka gani.
Akwai sauran jam'iyyu na siyasa na adawa. Ana ganin cewa da yawansu, wasu daga cikinsu, wasu masoyan kama suna cewa kamar za su yi maka kyau. Kana da niyyar koma wata jam'iyya ta adawa domin ka kalubalanci zaɓin gwamnanka?
Muna da matakai guda uku a yanzu. Nan gaba, lokacin bayyana su bai ba, za mu bayyana. Muhimmin abu hasali, inda komai a Najeriya ya tafiya daidai wa daida, a arewacin Najeriya babu matsala ko kaɗan. Ina tabbatar maka da Allah, ba abin da ya haɗa da siyasa.
Shi dan uwanka Jamilu Isiyaku gwamna, zuwa yanzu ya neme ka?
Abin da yake da muhimmanci shine ba na faɗa da kowa, da shi da kowane mutum ba da matsala da mutum, amma ina faɗa da zalunci. Kuma a nan na ga zalunci, shi yasa nake yakarsa, kuma ko sanadin raina zai, babu gudu babu ja da baya.
Kana maganar shiga zaɓe na 'yar tinke.
Na.
Kamar zuwa yanzu kana ƙarfin gwiwa cewa 'yan jam'iyya, tunda kowanne yana da damar shiga wannan zaɓen, za su amince da kai su ba ƙuri'unsu?
Yanzu abin da nake roƙonka da shi, kai ɗan jarida ne, ka tashi yanzu ka shiga Gombe, ka nemi 'yan jam'iyya din a ɓoye ba kamera, ka musu interview, ka ga jama'a da suke da shi. Ai in jama'a ne za ta yi abu, ba wai a Gombe ba, a dukkan arewacin Najeriya. Ai ka sani, ba sai na tsaya ina magana ba.
An sha yin
Kai, ina zuwa. Kai ka sani, ka je ka bincika. Ai waɗanda suke tsoron direct primaries a Najeriya, ba wai a jiha ɗaya ba, duk suna tsoro ne don san ba su da grassroots wajen talakawa. Amma duk wanda ya shirya, ya san talaka na tare da shi, da ke da katin jam'iyya, ai baya jin tsoro ya shiga. Abin da kawai ke buƙata a yi shine a yi adalci. In aka yi adalci a kowane mataki, duk wanda ya samu namu ne, da mu za a kai gaci. In an yi zalunci, har ga Allah za mu yaƙi zaluncin. Abin da ke gaya maka ba fa da baki ba ne. Za ka ga yaƙin da baka taɓa ga irinsa na zalunci ba a Najeriya, baka taɓa ganin irinsa ba, let me tell you.
Kamar wanne salo zaka bi na yaƙar zalunci?
Lokaci zai ka gani. Yaƙi na zalunci da abin da ke shi da za a yi shi legally ne. Za a bi ka'ida da dokar ƙasa ta shimfiɗa, shi za a bi, amma za ka gani.
Akwai sauran jam'iyyu na siyasa na adawa. Ana ganin cewa da yawansu, wasu daga cikinsu, wasu masoyan kama suna cewa kamar za su yi maka kyau. Kana da niyyar koma wata jam'iyya ta adawa domin ka kalubalanci zaɓin gwamnanka?
Muna da matakai guda uku a yanzu. Nan gaba, lokacin bayyana su bai ba, za mu bayyana. Muhimmin abu, har yanzu mu 'yan jam'iyyar APC ne.
Kasancewa ka mutumin da ba ma 'yan jam'iyyar ka ba, kowa yana ganin, mutane da yawa suna ganin girman ka kuma suna ganin maganar ka tana da nauyi. Baya ga Gombe, a tsarin jam'iyyar ku ta APC, kana ganin cewa kamar an ɗauko hanyar yin adalcin nan wa 'yan jam'iyya da kuma 'yan ƙasa gaba ɗaya?
Akwai wurare da yawa da an ɗauki hanyar adalci, akwai wurare da yawa da an ɗauki hanyar zalunci. Duka biyu muna da su. Akwai inda an yi adalci, akwai inda an yi zalunci.
Wannan bidiyon da kuka kalla, kamfanin SD Cheapest Data ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
SD Cheapest Data, more data mafi sauƙi.